Ka samo ruwan sha kofi ɗaya, sai ka samo ƙwayanni na harmul ɗin nan wanda na yi magana rannan. Alhamdulillah, na ga wani yayi comment yana bayani akan ya sami harmul ɗin nan, yayi amfani da shi, yana appreciating, ya ce ya ji daɗi sosai da sosai. To shi Allah ya halicci komai ne dan mu. Duk wani abu na duniya Allah ya yi shi ne dan mutum. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. To sai dai idan ba a bincika an san wane irin sirri Allah ya ƙunsa a cikin al'amari ba. To yau ma ga wata fa'idar ta harmul ɗin, wadda idan mutum ya yi ta da wannan ruwa kofi ɗaya ake. Idan mutum ya yi ta, ƙwaya guda bakwai zaka samu da ruwa kofi ɗaya. To idan kayi, ana yi ne tsawon kwana 7. To in Allah ya yarda kwana 3 sai ka ji sauyin da zaka gane cewan wannan abun da nake yi ƙwarai kuwa na sami sauyi a ciki. Na samu sauyi a jikina, na ji canji, na ji canji yanayi iri kaza, na ji canji yanayi iri kaza. Saboda haka alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Saboda haka masu tura saƙo ta WhatsApp, in dai kana garaje, to yafi kyau lokacin da aka sa na kiran wayan nan ka zo kai ta kira. Sannan masu kira, kai ta kira a lokacin da aka sa, kar ka kira sau ɗaya sau biyu ka bari. In kana tunanin zan yi maka call back ne, gaskiya da wahala, saboda duk masu kira na sun sani muna waya da su, wani kiran yana shigowa ne. Kana ajiyewa wani za a ɗauka, kana ajiyewa wani za a ɗauka. Ni kuma idan 11n nan ta cika cif, to gaskiya sai haƙuri kuma sai kuma gobe. Saboda haka ayi ƙoƙari a san wannan formula. Wannan aikin yadda yake, in ka samo ita wannan ƙwayannin na harmul, in ka same su, to sai ka zo ka samu ruwa kofi ɗaya, sai ka ƙirgi ƙwayar guda bakwai. Idan ka ƙirgi ƙwaya bakwai, to sai ka zuba a cikin wannan ruwan, kayi bismillah ka zuba. Idan ka zuba, sai ka ɗauko ruwan ka kawo shi dab da bakinka, sai kayi Bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta li'ilafi ƙafa bakwai. Amma duk sanda ka zo wa amanahum min khawf, a kowane yi sai ka maimaita wa amanahum min khawf ɗin sau uku. Duk sanda ka zo wa amanahum sai ka maimaita sau uku. Haka zaka yi, ina fata an fahimta. Li'ilafin sau bakwai. To muƙaddara na zo zan yi, ga ruwa na ɗauka. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf. To na yi ɗaya kenan. Sai in kuma dawowa in kuma maimaitawa yadda na yi ɗin nan, sai in kuma dawowa in kuma maimaitawa yadda na yi ɗin nan. Haka zaka yi sau bakwai. To idan kayi sau bakwai, to yadda ake sha kafin ka ci komai, in ka farka daga bacci bayan sallar asuba, kayi abubuwan da zaka yi, to kafin ka ci komai to sai ka sha. Idan kuma a'a, ai dama in kayi sallar asuba kayi auradanka, kana komawa bacci ne baka cin komai, to in ka koma baccin safen ka tashi zaka iya sha. In kaga dama kafin ka koma baccin, abin da dai ake so kawai wannan ya zama shi ka fara sha. To zaka yi. Sannan kuma in zaka yi bacci shima sai ka sha dan ƙara ƙarfafawa. Amma idan kayi ɗaya yayi. In ma kafin kayi bacci ka dinga sha, wa in ma kuma da daddare kenan, in ya zama ka gama komai, ka gama cin komai, bacci zaka yi, sai ka sha. Ko kuma a'a, ka tashi daga bacci da safe, kafin ka ci komai kayi breakfast sai ka sha. To sai ka zaɓi ɗayan lokuta guda biyu sai ka dinga yi, amma sun ce an fi son na daren. To zaka yi kwana 7 kana yi, amma a cikin kwana 3 zaka ga sauyi in Allah ya yarda. Allah ya datar da mu. Assalam. Ku dinga rubuta abin da kuka gani na alkhairi a cikin ayyuka a comment section dan ƴan uwa suma su gani su fa'idantu. Allah ya datar da mu.